Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri kashi na 15. Ya Mira, Amina jiran ki tace. Tas ta buɗe ido akan ƙaninta Alƙasim ɗan kimanin shekaru 13. Yaya, baki da lafiya ne? I'm fine, brother. Ta ambata cikin kauda damuwar da ke kan fuskarta. Allah na gano damuwa a idanuwanki. Mikiya ta cikin kamo hannunsa ta ce, "Brother, kirawo Dudu ta gyara gurin nan. In na gama da Ami na siyo maka abin da kake burin mallaka." Wow, thank you, amma yaya, meye shi? Saboda ina da buruka masu yawa. Na baka assignment kafin in fito ka canko. Haɗe ya tamkar shi ne gaba da ita. Ta lanƙwashe kansa ta wuce tana murmushi. Saboda yadda yayin sai ya koma sadauki ɗin nan ya tsare gira. Oni Munirat, so na son haukata ne. Ta ambata cikin ranta tana mai daidaita natsuwarta domin zama gaban abbanta ba wasa ba. Lokuta da dama shi ke zartar da hukunci ga masu laifi a fada, don ya fi mai martaba zafi, shi yasa kowa ke shakkarsa, kuma ake tsoron jin aiken kiransa. Numfashin jin daɗi ta sauke ganin Ami ce kaɗai a falon, sai dai tana zama Abba na fitowa daga bedroom ɗinsa. Yana amsa waya, natsuwa ta sake yi kanta sunkuye. Ami ta kalle ta cikin ƙunshe dariya ganin yadda ta so yi mata shagwaɓa, amma ganin Abba sai ta kame kanta. Munirat. Ta tsinkayi kiran Abban a bazata, da sauri ta amsa da na'am Abba, an yi lafiya? Lafiya. Ya amsa a taƙaice, daga haka gurin ya ɗauki shiru kusan mintoci 5, sannan ya sake kiran sunanta ta amsa a ladabce. Ya ja fasali sannan ya ɗora da, na samu labarin ki fitar da Yarima Sadauki a matsayin mijin aurenki ko? Sanin gaban wanda take ba a amsa masa magana da shiru ko da ka, sai ya sanya ta amsa a hankali da i, madalla. Yanzu maza tashi ki je ki kira min shi tare da Hud. Da hanzari ta ɗago ta kalle shi, ya watso mata da uwa ta miƙe da sauri ta fice, tamkar za ta fashe da kuka. Saboda ya ta tsani mutuwarta, to haka ta tsana sanya Hud a idanunta. Saboda ya ambata mata kalmar ƙauna, ita kuma abin kunya ne mashayi irinsa ya ce yana son ta, shi yasa ba ta son haɗuwa da shi sam. Yallaɓai, me ya fa'idar kiransu bayan an jima za a zauna a babban zaure? Nana Safiya, matar Alhassan Hashim Malle, ya ambata cike da raha tamkar ba shine mai zafin nan ba. Murmushi tai, ya matso ya kamo hannunta ta kalli ƙofa tare da yi masa isharar cewa Samira na iya shigowa a kowane lokaci. Zunkuɗa kafaɗa yayi tare da sake matse yatsanta yana mai cewa, kafin wannan zaman ina son yi masa Sadauki gargaɗi ne wanda zai ba su damar cimma matsaya a zaman su in zamanto zaman in kuma da rabuwa sai su haƙura. Inda Yarima zai kawo mafita ta hanyar bijirewa zancen Munira na ce tana son shi. Hud kuwa hukunta shi zan yi don ya gane da gaske nake yi akan ɗaukar matakin da na ce zan yi duk ranar da ya sake shigo mana masarauta a cikin maye. Shiru Ami ta ba ta da niyyar sake magana. Nana Safiya bata ce komai ba. Me zan ce yallaɓai? Ai duk abin da ka aikata daidai ne domin baka hukunci sai ka san da mafita a ciki. Sun baya sauke mata a kumatu ta ture shi tana murmushi. Ya janyo ta daidai lokacin suka tsinkayi sallamar Sadauki. Bayan Samira ce biye da shi. Janye jikinta Ammi ce kaɗan, shi kan Abba ko a jikinsa sai ma komawa ciromansa da ya mara son yin wargi. Ya kalli Sadauki ba tare da ya amsa gaisuwar da ke miƙo masa ba, ya ce, ka amince kana son Munirat da kanka ba tursasawa aka yi ba? I Abba, ina son ta don mu ne muka haɗa kanmu. To madalla, sai dai ina mai sanar da kai auren ku mutu ka raba takalmin kaza. Idan kuwa ka sake ta to wallahi ka ji rantsuwar ɗan musulmi. Kai da ita sai kun bar masarautar nan bari na har abada. Abba na. Yes, likita. Tabbas idan kika kasa tsaye da Aliyu daga aure sake har ya sauka akan. Na rantse masarautar za ku bari. Har alaƙar da masarautar kun bar shi kenan, bi ma'ana dangantakar kanku da masarautar Mangayi. Don haka ya rage naku da ku zauna lafiya gami da haƙuri da dukkan barakar da ya shigo rayuwar aurenku. Ko ku kasa haƙuri ku shiga duniya tare neman wasu iyayen. Tsit falon yayi sai motsin zukata ke tashi. Ku tashi ku bani wuri sai mun haɗu a babban zaure anjima. Dama kiran da na muku kenan domin ku samu mafita walau daga gare ka daga gare ki Munirat ko kai Sadauki. Jiki a mace suka tashi bayan Sadauki ya yi masa godiya cike da raunin murya. Yayin da Nira ta kasa magana akan illar rufawa Sadauki baya da tai, tana mai jin kuka na taso mata. Ami ta raka su ta kallo tana hankalto hukuncin da aka yi masu yayi tsauri. Duk da wani sashen zuciyarta na bata tabbacin hakan shine daidai ko a samu kawo ƙarshen auri sakin Sadauki. Shigowar Hud ya sa ta maida hankalinta kansa. Ya iso ya kwashi gaisuwa ta amsa cikin sakin fuska. Yayin da Abba bai samu zarafin amsawa ba, illa miƙewa da ya iso gaban Hud. Ya ɗauke shi da mari kafin ya dawo hayyacinsa, ya ƙara masa wani, ya nemi kare fuskarsa.
Ya daka mata tsawon da sai da Ami ta razana ta miƙe tsaye babu shiri. Kul ka taɓa fuskarka, domin yin haka tamkar ka bani damar in datse yatsunka ne. Yallaɓai, ai masa afuwa dan Allah. Bai kula kalaman Ami ba, ya ci gaba da zabga Hud marika har sai da ya yi nasarar kumbura mashi jar fuska, kana ya koma ya zauna yana haki. Dama na sanar da kai, duk ranar da ka sake shigo mana masarauta a buge sai na canja wa fuskar ka kamanni, amma ka nuna ban isa ba, to gobe ka sake shigo mana masarauta cikin maye, na rantse sai ka bar ta na tsawon shekaru. In kuma ka ce wasa nake, ka kwatanta sake shigowa cikin mayen ka ga ikon Allah. Tuba nake Abba, ya ambata cikin shaƙewar murya. Tashi ka bani wuri, sokon banza da wofi. Wai a haka kake son mulkin birnin Mungaye? To ka natsu ka saurare ni. Wallahi babu kai babu hawa karagar mulkin Mungaye, saboda masarauta mai ilimin addini game da aiki da shi take bawa masarauta, ba soko irin ka ba da ko jami'in sallah gagarar shi zuwa yake yi, balle wata rana ya jagoranci jama'a a sallar. Don haka ka natsu ka san inda kanka ke ciwo, sannan ka fitar da matar aure, tunda 'yan matan masarauta ba wacce ta yi gigin fitar da kai a matsayin miji gudun yin zaɓen tumun dare. Sun koyar da kai ƙasa yana mai jin takaicin baƙin jininsa da ya rasa matar aure a masarauta. Ka fitar da mata kafin bikin 'yan uwanka. To Abba. Ya amsa tare da miƙewa ya fice yana ƙare fuskarsa da yatsun Abba Ciroma suka kwanta ruɗu-ruɗu a kai. Bayan fitarsa Ami ta kalli Abba, amma kafin ta yi magana ya miƙe ya shige bedroom ɗinsa. Ganin haka sai ita ma ta fice daga falon, saboda ta san ba zai saurari bayanin da ke bakinta ba. Kenan yanzu sai dai ta ƙudiri bashi shawara akan yawan zafinsa, domin tana hangowa gaba aikin da na sani zai iya afkuwa. Sadauki ta samu zaune cikin falonta, inda yana ganin ta ya miƙe cike da girmamawa har sai da ta zauna sannan ya zauna ya sunkuyar da kai. Tsawon lokaci bai furta kalma ba, sai lamarin ya bata dariya ta murmusa tare da yin gyaran murya ya kalle ta kaɗan ya sake mai da kansa ƙasa. Sai motsa yatsun hannunsa yake suna ba da sauti. Yarima na, hukuncin ya maka tsauri ko? Girgiza kai yayi, kana ya ɗago cike da marailaita wanda ke nuni da na cikin yana cikin damuwa ya ce, godiya na tsaya yi maku da wannan karamcin. Na gode Amina, Allah ya cika maku burinku na kaira. In Allah ya so ba zan baku kunya ba. Allah ya dafa min a cikin lamurana. Amin Yarima. Ya miƙe ta dakatar da shi ya koma ya zauna, ta tsira masa ido tamkar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, kada hukuncin Yallaɓai ya ɗaga ma hankali. Ka ɗauke shi a sannu tare da roƙon Allah ya kauda abin ƙi a cikin auren, tare da miƙa lamarin gare shi, domin shi ne ya san abin da ke faruwa ga bayinsa har ya ba su kariya idan suka zamo masu yawan neman taimakon rahamarsa. To Ami, insha Allah hakan zan yi ba tare da gajiyawa ba. Ya furta a hankali yana sake sunkuyar da kai. Masha Allah. Sannan ka riƙe azkar ɗin sunan Allah Alhayyu Alƙayyum sai sau 174 safe da maraice. Insha Allah nasara zai samu cikin gidan aurenka tare da zuwa ƙarshen aikin ɓacin rai. Allah yi muku albarka. Amin, godiya nake Ami. Za ka iya tafiya. Sake rusunawa ya sake godiya sannan ya fice cike da jin nauyin da ƙirjinsa yake yi masa ya ragu. Yana dab da fita sashen ya tsinkayi muryar Sardauna cikin cewa, a yi dai magani idan duk tusa za ta hura wuta. Wallahi ba wai ana kiranka cikin sirri ana sanar da kai sirrikan mulki ba saboda nuna man wariya dan kana ɗan yayar matar shi, to na rantse ba ku isa ba. Duk munafuncin ku, ni Abubakar Abdulhakam Malle sai na zamo sarkin Mungaye. Kuna kallo ba yarda kuka iya, sai dai baƙin ciki ya kashe ku. Murmushi Sadauki ya kana ya ce, jinjina ga sarki Sardauna Malle, mu zuba magani. Yana ambatar haka ya gaba yana jan tsaki cikin ransa, domin kalaman Sardauna sun soma saka shi a waswasi ko ya soma shaye-shaye ne shi ma irin Hud. Ya soma nuna masa ƙaramin dutsen da bai wuce a ɗauka a jifa da shi ba a matsayin babba da mayaƙa kan iya ɓoyewa mahara, yayin da babban kan koma masa ƙaramin. Shaye-shaye babbar illa ce, Allah ka nesanta zuri'a mu da shi, amin. Ya ambata cikin safo sajensa yana sake nazarin zantukan Sardauna. Ɗan wahala, mu je zuwa shege ka fasa, wallahi sai na ga bayanka in har na ga naka kaga na janye son zamowa sarki ba. Kai ne ɗan wahala wanda ya girma bai san ya girma ba, sai aikin rashin tunani ke yi da sunar son mulki, kuma mai ganin bayan bawa sai Allah da ya halitta shi. Don haka ka tuba masa saboda ka shiga hurumansa. Don Allah ya Sardauna ka natsu, ku haɗe kanku da juna domin ku ne manyan 'ya'yan mai martaba. Sannan ka saka wa ranka Allah ke ba da mulki ba ɗan adam ba. Haka kada ka sake sako Abba na cikin zarginka na wofi, domin ba sa'ar wasanka ba ne. In kunne ya ji aka ce gangar jiki ya tsira. Na barka lafiya. Gimbiyar gobe ce a gabanka in Allah ya so.
Baki da hanci Sardauna ya saki yana raka bayan Nira da kallo cike da mamakin zantukanta. A farkon rashin kunya, tsakiya kuma nasiha, ƙarshe tabbaci gami da gargaɗi. Turƙa shi. Tabbas zan ba wa Umma na haɗin kai a wannan gaɓar. Ta shayar da ni farin jini ko don ganin bayan wannan mara kunyar. Domin ina hawa karagar mulki ita zan soma tozartawa. Na san lokacin Ifritun Mungaye ya riga mu gidan gaskiya, wato Abba Ciroma. Sai ya kwashe da dariya har da tafa hannaye. Yana sake maimaita sabon sunar da ya bawa Abban Nira. Daga haka ya bar wurin cike da nishaɗi ya doshi sashen Suhud domin soma amfani da shawarwarinsa, duk da yana hango rashin tabbaci. Nira kam sashen Momi ta nufa cikin rashin walwala saboda alwashin abbanta a kansu ya saukar mata da zazzaɓi. Shi yasa suna fitowa ta tsere wa Sadauki domin ta hango maganganu a bakinsa. Ta dawo bayan sashen su ta zauna inda babansa ka fito shan iska. Akan kunnuwarta maganganun Sadauki da Sardauna ya gudana. Tana shiga falon Maryam da Laila suka tare ta cike da farin ciki. Murmusawa ta tana duban su a natse. Kaga kallon gimbiyar Mungaye ba? Maryam ta ambata tana kallon ƙofar ɗakinta, sai kuwa ga Zuhura ta fito fuska a haɗe. A take fuskar Nira ya canza, ta juya za ta bar falon. Laila ta riƙe hannunta tana cewa, duk ku zo mu je Mungaye Garden domin samo wa juna mafita, saboda ni ma ina cikin siraɗin ƙauna, wataƙila ma ƙara naku akan wanda ya cancanta kuke yi. Idanu suka zuba mata, ta gyara zaman alkyabbar jikinta tare da yin gaba suka rufa mata baya. Sai dai Nira ta yi saurin shiga bayanta tana cewa, na rantse sai dai duk ku biyo bayana domin ni ce gaba da ku. Dariya suka sanya yayin da Zuhura ta ja tsaki a cikin ranta, saboda yin sa a fili ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba, domin dukkaninsu har ita shine abin da suka tsana tare da hukunta duk wanda ya yi musu, ko da a junansu ne. Domin har yanzu wanda Nira ta yi mata na ɓata ranta, kuma ta ɗauki aniyar yi mata gargaɗi da kada ta sake yi mata tsaki. Cikin aminci suka isa gadin ɗin suka zauna ƙasar bishiyar umbrella, inda suka samu an shimfiɗa masu babban kafet tare da jera kayan lambu. Don kafin su isa, Laila ta kira hadimar Mami Fulani, ta ba su umarnin a gyara musu wurin zama. Sai da suka cika tumbinsu da kayan marmarin kana Laila ta ja numfashi ta soma magana a hankali, inda suka maida baki ɗaya hankalinsu kanta. Tsibiri.
Ifritu Baushe ne tsaye saman iska daga nesa da tsibirin. Yana ayyana ta inda zai shiga, sai dai ya kasa samun hanya. Sakamakon tsaron da tsibirin ke da shi ya wuce tunaninsa. Lamarin da ya bashi mamaki domin a tunaninsa babu fadar da zai gagare shi shiga. Ya ja da baya cikin fushi ya zama guguwa, ya doshi tsibirin, sai dai yana zuwa dab da ita. Hucin zafi ya dawo da shi baya, ya zube a saman wata bishiya cike da galabaita. Zuwa can ya sako ƙasa ya tsira wa gefen tsibirin idanu, inda ya hango mikagun namun daji na kai kawo wanda aka samar da su bisa ilimin tsafi. Domin bawa tsibirin kariya, sai ya saki murmushi ya buɗe wata taswira ya shafa, sai ga Salima. Buda tare da Abban suna ta bulayi a daji. Lima na ta shawagi a tsakanin dabbobin Fulani cike da nishaɗi, yayin da Buda ke biye da ita domin har lokacin tunanin Salina ce ke nishaɗi, yayin da Abban ke ta shirya yadda zai ɗana mata tarko ya kama ta ba tare da ta gano wanda ya mata hakan ba. Dariya Baushe ya bushe da shi tare da kaiwa kan Lima duka. Ai kam take ta ƙwalla ihu ta tawo ƙasa kafin ta faɗo Buda ya tsare ta tare da kaiwa iskar da ya buge ta duka. Baushe ya janye hannunsa cikin sauri yana sake kai mata duka, sai dai bai same ta ba. Abban ya cillo wa iskar kibiya, Baushe ya kwanta ƙasa. Ta wuce shi sai ya kulle taswira ya kurma ihu, wasu ruwa rundunar aljanu suka bayyana sahu biyu, da hannu ya nuna musu tsibirin tare da cewa, ku yi maza ku maida min da shi kufai don bana buƙatar abu mai rai ya rage sai mutum ɗaya, wato matar sarki Burda. Maimakon su cika umarninsa sai suka sunkuyar da kai alamun lamarin ya fi ƙarfinsu. Ku shiga mana. Sake ƙasa da kansu suka yi, Baushe ya fusata ya hura masu wuta, wanda ya fito daga bakinsu suka kama tamkar karmami suka ƙone. Ya tada iska tokar su ya dunƙule ya zama ingarman doki. Ya nuna masa hanyar da su Abban suka bi, ya ce ka gama min da waɗancan mutanen tare da miƙa min gawarwakin su fadana. Haniniya ya tare da zabura ya ɓace cikin iska. Ƙarshen ku ya zo ya ku sokaye. Ya ambata cike da alfahari, kana ya sake buɗe taswirar. Ya ga Lima ta tashi sun nufo tsibirin, hankalinsa ya tashi. Sai ya kulle ido yana surutai. A take rundunar zakuna suka sha gabansu, bakinsu yana feshin wuta kore. Cikin sakan ƙazamin faɗa ya rincaɓe tsakaninsu. Haka kurayen ke tsalle suna kai wa su Lima tafka, amma sai su zille su koma saman iska. Suna kai musu suka da takubbansu babu sihiri, takubbansu na sihiri.
Baushe ya shiga ruɗani na ganin dokin Saidan bai iso ba, sai ya kai wa tafin hannunsa duka cikin mugun fushi. Sai ga hadimi Tsidau ɗaure cikin sarƙa ana gana masa azaba. Fuskar shi da jikinsa duk ya fashe, jini kawai ke zuba ta ko'ina. Ku bar shi, ina son magana da shi. Cak suka tsaya, ya ja tsaki kana ya ce, ta ina zan shiga hatsabibin tsibiri? Ya kai ga falalle bawa mara mutunci. Ban sani ba, ka ci gaba da neman hanyar da kanka tunda ka tambatsa, sannan ka tuna kai ne fa sarkin hatsabibai wannan ƙarnin na wannan ƙarnin, don haka hatsabibancinka ya nuna maka hanya, amma ba ni amintaccen hadimin jaruma Gimbiya Lima ba. Ya amsa da ke fuskarsa babu alamun tsoro. Kana son na ƙona ka da ruwan dalma ko? Kafin ka ƙona ni sai na ga ƙarshen ka, domin wannan a rubuce ne mutuwar kana gabatowa ba tare da ka sani ba. Domin kusantar hatsabibin tsibiri da kai mutuwar ka ne ke dab da afkuwa. Dan ina sane na ingiza ka saboda na gano shugabanka da ka kashe ya sanar maka ka bari ka shirya kafin ka tunkari duk abin da kake burin mallaka. Domin tsaikon ka na mintoci 2 a wurin ba tare da ka samu hanyar mallakar abin da kake muradi ba, to ƙarshen ka ne ya gabato. Da fatan ka tuna da maganar tsoho Bille mai ran ƙarfe, wanda ya zamani fiye da naka amma a yanzu ya zamo tarihi. To kai ma ba da jimawa ba zaka tafi zuwa inda ya je cikin rashin samun cikar burinka. Tsawa ya daka wa Tsidau domin maganarsa ya ankarar da shi hatsarin da take ciki, wanda bai yi tunanin shiga tsibiri zai zame masa matsala ba. Dubi da cikar isar shi a ilimin tsafi da zalunci. Kai gafalalle, maza sanar da ni hanyar bi don hawa tsibirin tun ban kashe ka ba. Dariya Tsidau ya bushe da shi, cike da fushi Baushe ya bada umarnin a tsoma fuskar Tsidau a wutar azaba da ya tanada domin kawo ƙarshen Tsidau. Masu tsaron nasa suka yi kansa, ya ɗaga masa hannu tare da musu nuni da Baushe cikin cewa, juya bayanka ga uwar gijiyata, ga uwar gijiyata nan saman kanka, dan ita ce ajalinka babu makawa, domin ita mai nasara ce akan komai, ciki har da kawo ƙarshen numfashinka a doron ƙasa. Aikan Baushe na juyowa, Lina ta jefo masa rigar tsafin kafin ya farga, ta naɗe shi ta yi sama, amma saboda tsabar hatsabibancin Baushe sai ya huro iskar bakinsa. Wuta ya sauka a tsakiyar hatsabibin tsibiri ya kama ci. Kafin kwabo ya soma ɓarna, domin duk abin da ke da amfani a tsibirin ke lamushewa. Kafin Lina ta san abin yi, wutar ta cinye kasuwarsu. Ta nausa zuwa gidan shaƙatawa inda yake cike da jama'a suna holewa. Ta dubi Baushe ya soma dariya na sake turawa wutar iskar bakinsa. Ganin haka Lina ta fusata ta janyo shi ƙasa ta cillasa. Ya tafi cikin iskar guguwa ya watsar saman wani dutse, kansa ya tarwatse. Gangar jikinsa ya gangaro ƙasar tsibiri ya mace ko shurawa bai yi ba. Wanda faruwar hakan wutan da ke ci a tsibiri ya mutu, sai ga wasu runduna na aljanu sun yi wa tsibirin rumfa. Lamarin da ya haifar da samuwar duhu mai tsanani a gabaki ɗayan tsibirin da kai ko junansu ba sa iya ganewa. Kuma a daidai lokacin su ma kurayen da suke gabza yaƙi da su Buda suka ɓace ɓat. Hakan ya ba su damar nufowa tsibiri cikin azama saboda masifar da abin ya sanar musu na shirin faruwa. Sakamakon saukar Baushe a gefen tsibiri, domin faɗuwar da Lima ta ya gano saukar Baushe, sai dai duhun da ya cika tsibirin ya sa suka kasa gane inda za su dosa. Gashi tsafinsu ya kasa tasiri wurin haska masa hanyar bi. A haka suka tsaya cike da tsoron abin da ke faruwa. Bayan wucewar wasu mintoci, duhun ya washe, haske ya bayyana, inda suka ci karo da gawar Dodo tare da matarsa a yashi a bakin bukkar Kaka Gunu. Kansu ya rabu da gangar jikinsu. Abban kadarinmu ya zo ƙarshe. Me hakan ke nufi? Kuma waye ya yi mana wannan cin amanar? Lima ta furta cikin ƙaraji. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fata.